الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 13 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1446, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan tara a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, muna karatu cikin suratu Nuhin, inda a makon da ya gabata mun tike da ƙarshen aya ta 24. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 25. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara. Kuma wannan shine darasin mu na huɗu a cikin surar. Me Allah yake?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce mimma khati'atihim, saboda yawan zunubansu ne. Mala ya ce ma ɗin nan ta biyu sila, an gane ko? Da haka mimma khati'atihim ay min ajali khati'atihim. To sannan mala ya ce bil hamza, bil hamzi, an karanta mimma khati'atihim da alhamza cikin khati'atihim. Wa fi qira'a, a wata qira'ar babu alhamza, mimma khatayahum. Da khati'atihim da khatayahum dukkaninsu jam'i ne na khati'atu. Khati'atu shine laifi. Akan ce khati'a ana nufin ƙaramin laifi, akan ce khati'a ana nufin babban laifi. An gane ko? To da haka kalmar khati'a a nan ma'anarta shine babban laifi, domin Allah baya halakar da mutane da ƙaramin laifi. To da haka sai ya nuna cewa khati'a a nan babban laifi ake nufi, kamar yadda kuma za mu ji a gaba Annabi Nuhu yana tabbatar musu da haka. To da haka dai Ubangiji ya ce mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu naran, sakamakon miyagun laifuffukan su ne da manya-manyan zunuban su ne ughriqu, aka dilmiyar da su a cikin ruwa bi tufana, ta hanyar tufana, fa udkhilu, kuma aka shigar da su naran, wuta. Kalmar fa udkhilu, aka shigar da su, wasu malaman suka ce ana nufin za a shigar da su, domin shiga wuta ai sai ranar tashin alkiyama ko? Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To daka ranar tashin alkiyama za a shigar da su wuta. To amma Allah ya kawo abin da siga ta fi'ili madi, an riga an yi an gama, li bayani tahaqquqi wuqu'ihi, dan ya nuna maka ba makawa abin zai faru. Mun sha faɗa, duk wani abu da ya shafi sha'anin tashin alkiyama Allah yakan ce an yi saboda kamar an yi ne, lokaci kawai ake jira. To da haka nan an kawo kalmar udkhilu fi'li madi, abin nufi sayudkhaluna, da sannu za a shigar da su naran, wuta, bayan an tashi alkiyama. Waɗansu malaman suka ce a an shigar da su ɗin domin yanzu a cikin kaburburan su wuta tana ƙona su.
To sannan kuma ranar tashin alkiyama za a shigar da su babban wuta ɗin. Sai dai bambancin shine a cikin kabari hucin wutar ake feso musu. To amma in an tashi alkiyama kuma shigar da gangar jikinsu gaba ɗaya za a yi cikin wutar. An gane ko? To haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Malai ce uqibu biha, an musu uquba da wutan ne aqibal igraqi, bayan an dilmiyar da su tahtal ma'i a ƙarƙashin ruwa. Ma'ana an dilmiyar da su cikin ruwa bayan saukar tufana, to sannan kuma wuta ta biyo baya. Allah ya tsare mu. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa wa quri'a khatayahum, an karanta mimma khatayahum a madadin mimma khati'atihim, ay min kasrati zunubihim wa utuhim wa israrihim ala kufrihim, saboda yawan zunubansu ne da ƙetare iyakarsu da dogewarsu akan kafircinsu da kuma saɓawarsu wa mukhalafatihim rusulahum, da saɓawarsu ga manzanninsu. Wannan fashi ya ja musu ubriqu, aka dilmiyar da su da ruwa, ma'ana aka kashe su a cikin ruwa. Fa udkhilu naran, kuma aka shigar da su wuta. Ay nuqilu min tayyaril bihari. Ibn Kasir ya ce ana nufin an ɗauke su daga toro kogi ila hararatin nari, zuwa ga tsananin zafi na wuta. Ubangiji ya ce falam yajidu lahum min dunillahi ansaran, falam yajidu da ɗaya ba za su samu ba lahum a gare su ansaran waɗansu mataimaka min dunillahi koma bayan Allah, ma'ana ba wanda ya isa ya taimake su daga wannan azaba da Ubangiji subhanahu wata'ala zai musu, domin ceton masu ceto ba zai musu amfani ba dan sun mutu suna kafirai. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto ba zai amfane su ba. An gane ko? Su da kansu za su ce wa malana min shafi'in wala sadiqin hamim, ba mu da wani mai ceto, ba mu da wani masoyi ko aboki mai nuna ƙauna da soyayya wanda zai amfanar da mu. Wannan yana nuna maka haɗarin ka mutu da kafirci, haɗarin ka mutu kana saɓa wa annabanka. Idan Allah ya sa ka azaba ba wani wanda zai iya ceton ka, duk da akwai masu ceton, amma ceton mai ceton ba zai maka amfani ba, domin Allah da ya ce a za a yi ceto akwai irin wanda za a ceta, ba kowane karabuti ake ceta ba. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan, mu san girman saɓawa Allah ta hanyar aikata manyan zunubai, da kuma girman saɓawa Allah ta hanyar shirka, da girman saɓawa Allah ta hanyar bid'a. Yana sa ceton mai ceto ba zai amfani mutum ba. Allah ya tsare mu. Da haka Allah ya ce falam yajidu lahum min dunillahi ansaran. Mala ya ce ai gairuhu, abin nufi babu wani koma bayan Allah na wani mai taimako da zai iya taimakon su, yamna'una anhum al'azaba, wanda zai hana a yi musu azaba. Mala ya ce thumma zakara addu'a alaihim, sai kuma Allah ya ambata mana mummunan addu'a da Annabi Nuhu ya yi musu, ba'da zikri sababihi min khati'atihim almustamirra, bayan faɗar dalilin da yasa aka yi addu'ar, wanda shine miyagun laifuffukan su waɗanda suka ci gaba da aikatawa ba su daina ba. Ma'ana ta kai sai da annabin su Nuhu alaihi salam ya fusata ya musu bakar addu'a, wanda wannan bakar addu'ar ita ce ta ci su. An gane ko? Allah ya ce fa da rabbahu anni maghlubun fantasir. Nuhu ya roki Allah cewa ya Ubangiji, mutane na sun ƙaryata ni, ka taimake ni. To shine wa qala Nuhu, sai annabi Nuhu ya ce rabbi ya Ubangiji, la tadhar alal ardi, kada ka bari a bayan ƙasa dayyaran ma'abocin zaman gida min alkafirina daga cikin kafirai, ma'ana kar ka bar ko ɗaya, kai musu kisan ƙare dangi. Kalmar dayyar mala ya ce ai nazila dari, abin nufi mai zaman gida, kowane ne ma na kafirai kada Allah ka bari, ko namiji ko mace ko yaro ko babba. Wal ma'ana ahadan, abin nufi kada Allah ya bar ko ɗaya daga cikin su. Al-Imam Ibn Kasir ya ce kalmar dayyar, Imam Dhahhak ya ce wahidan, ana nufin ɗaya daga cikin mazauna gida, ko ma waye kada Allah ya bari. Wa qala Suddi, Imam Suddi ya ce ad-dayyaru allazi yaskunu ad-dara, idan aka ce dayyar ana nufin mai zama a gida. To take ku sai Allah ya amsa masa, fastajaba Allah lahu, sai Allah ya amsa masa, fa ahlaka jami'a man ala wajhi al-ardi min al-kafirin, Allah ya halakar da duk wanda suke ban ƙasa Na daga cikin kafirai wanda suke a wannan lokaci. Hatta walada Nuhin, har ɗan annabi Nuhu shi ma sai da aka kashe shi, aka halakar da shi tare da kafirai. Li sulbihi, kuma ɗansa na tsatsansa, allazi itazala an abihi, wanda ya janye jiki ya bar babansa a lokacin da yake cewa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa fahala bainahuma al-mawj fa kana min al-mughraqin. Annabi Nuhu yana rarrashin sa, yana kai ɗana, zo mu hau wannan jirgin ruwa, kada ka zama tare da kafirai waɗanda Allah zai halakar a yau. Ƙala, sai shi kaɗan ya ce da annabi Nuhu, mahaifinsa kenan, sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, ni zan je in jingina da wani dutse in fake a jikinsa, zai tsare ni daga saukar ruwa. Ƙala, sai mahaifin Nuhu ya ce da shi, la asima al-yawma min amrillah, yau fa ba wanda zai tsira daga al'amarin Allah. Al'amarin Allah a nan ana nufin ruwan tufana. Illa man rahim, sai wanda Allah ya ji kai ta hanyar kimsa masa shiriya wacce ita ce sababin tsiransa. To shi kuma ɗan baya cikin waɗannan. To shi ne Allah ya ce fa hala bainahum al-mawj, suna tsaka da maganar ma ko gamawa ba a yi ba, sai igiyar ruwa ta shiga tsakaninsu ta raba, ta tafi da ɗan, shi kuma Nuhu yana kallo. Fa kana min al-mughraqin, dan haka ɗan yana cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya dilmiyar a cikin ruwan tufana, yana cikin ugriqu fa udkhilu nara. Kaga wannan yana nuna mana dangantakar mai dangantaka ba ta amfanarsa in bai bi Allah ba. Ko kai ɗan annabi ne, in ka saba wa Allah, Allah kona ka zai. An gane ko? Ko su kansu annabawan Allah ya ja kunnensu, in abin da nace kar ku yi kuka zan kona ku. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Amma wani sai ya zo ya ce maka shi shehi ne na ɗariƙa, shi jika ne na annabi, in ma ta tabbata to ɗa ma dai ƙona shi ake yi. Shi kansa kakan ma in ya saba Allah ya ce zai ƙona shi. Sai kuma wani jika ya tsira. To sannan kai kuma saboda baka da hankali, baka da wayo, ya rinka zuga ka ya ce yi duk abin da kaga dama, in mun je lahira ba matsala mun tsaya ma. Mutumin da bai iya tsaya ma a duniya ba sai ya tsaya ma a lahira. A duniya bai iya tsaya ma ba, ballantana a je lahira. Yadda za ka gane ruɗu ne abin, je ka ka rakito wata rigima ka gani ta duniya, in ma zai nuna ya san ka. A nan yake da alfarma, a nan aka san shi, a nan ake ce mai shehi, a nan yake da zawiya, a nan yake rawani. Amma a lahira tsirara zai tashi, ba magana shehuntaka, ba magana wata alfarma ta ya san wane. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan, duk wanda ke sama da ƙasa da suna ɗaya zai je wa Allah, shine sunan bawa. In gwamna ne kai a lahira ba za a kira ka da sunan gwamna ba, title din ya riga ya baka a duniya, dama a duniya ka same shi. Da haka a lahira za ka tafi ne tsirararka da sunanka. In malami ne haka, tsirararka za ka tafi da sunanka. In sarki ne haka, tsirararka za ka tafi da sunanka. In mai kuɗi ne, Alhaji wani, tsirararka za ka tafi da sunanka. Babu alhajin, daman ta duniya ce. Suna ɗaya za mu tashi da shi a gaban Allah, shine kowa zai tashi ne a matsayin bawa. Laqad ahsahum wa addahum addan wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Kawai abin da zai je gaban Allah shine littafin ayyukanka. Da ka zama sarki a garinku a lokacin kana raye, me kai amfani, wace dama kai amfani da ita wajen shuka alkhairi ta wannan sarautar da kake da ita? Da ka zama gwamna, wace dama kai amfani da ita wajen shuka alkhairi ta wannan gwamnatin da ka samu? Da ka zama shehuwa ne ko malam ne, wace dama kai amfani da ita ta ilimin wajen shuka alkhairi? Da ka zama Alhaji ne, me kai da kuɗin wajen shuka alkhairi? Kawai takaddun ne za su je wa Allah, amma ba title ɗin ba. An gane ko? Da haka ya kamata mu yi hattara, kada mu yadda ruɗin duniya ya ruɗe mu, kada mu yadda masu ruɗar mutane su ruɗe mu. Ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Ubangiji ya ce ya ku mutane, wallahi alƙawarin Allah gaskiya ne, ba shakka cewa za a mutu, za a je a yi hisabi, kowa zai tashi shi kaɗai, kowa zai amsa lissafinsa shi kaɗai. Wannan magana babu shakka a kanta. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku yarda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Tsawon rai ka ɗauka ba za ka mutu ba, tsawon lafiya ka ɗauka cewa ba za ka mutu ba, tsawon mulki ka ɗauka cewa ba za ka mutu ba. A'a, duk yadda rai yayi tsawo, duk yadda lafiya ta yi tsawo, duk yadda wadata ta kai ta kawo, duk yadda isa ta kai ta kawo, watan wata rana sai ka mutu. Kullu bin unsa wa in dalat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu. Duk ɗan da mace ta tsuguna ta haifa, duk daren daɗewa, watan wata rana sai ya hau makara. Yau ka kake ɗauka wasu, gobe ko jibi kai za a ɗauka. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Da za ka yi shekara dubu, dubu bayan dubu, watan wata rana sai ka mutu. Akwai ranar da dubu za ta cika. To kar ka ruɗu kuma kar ka yarda a ruɗe ka. Kada wani ya ce da kai yi duk abin da ka ga dama, in mun je lahira mun tsaya ba. Yanzu jiya jiya nake ganin wannan mutumin ɗan Tijjaniya mai ƙarairayin nan. Wannan fitsararriyar yarinya ta fito tana Wannan fitsararriyar yarinya ta fito tana cewa ina masoya shehi, da kanta tsirara tana bayyana tsiraicinta, kaza kaza kaza, ta maganganunta na shiririta. Sai take cewa kar ku ga ban shirya ba, shirya yin Allah ce, ba wani abu. In Allah ya so ma ba ma in shirya ba sai ya ɗaura raina ba, abin da izgili izgili. To shi da ya tashi da ya ɗauko bidiyon nata sai ya sa, sai ya ce kar ki damu ma, ba matsala, ai tuni ma kin shirya tunda kina son Shehu. To kaga wannan ƙarshen arubta kenan, ƙarshen ya kai ta ya baro kenan. Ma'ana dan tana son Shehu ta yi wa Allah da abin da ta ga dama. Ina magana girmama Allah? To ana ai tunda kina son Shehu baki da matsala, shirya ma kin shiryu, kan ma ki damu, ki daina damuwa. To dan Allah shi shehin in shi ya kawo wannan da'awar, gina addini ya zo ko rusa shi? Allah yana cewa ai daidai, kai kana cewa in dai an so ka ba matsala, ai duk abin da aka ga dama. To yanzu gina addinin Allah kake ko rusa addinin Allah kake? To kaga duk wanda ya yarda da wannan ya ruɗi kansa kuma an ruɗe shi. In dai annabi da kansa zai ce da ƴaƴansa da matansa, kai har da iyayensa da dukkan sauran danginsa, ku shiga taitayinku, ku ƙwaci kanku da kanku daga azabar Allah ta hanyar imani da aiki na gari. Kar ku je lahira ku ce kun san annabi, Allah ba zai saurare ku ba. Domin a lahira kowa zai tashi ne a matsayin bawa a wajen Allah, ba maganar wa ka haifa ko wa ya haife ka. A'a, man badda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa ya bayar da shi, dangantakarsa ba ta kawo shi gaba. A duniya ne ake sanin kai dan wane ne, kai jikan wane ne, kai kaza. A lahira fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasalu. Da an yi busar kaho fa babu zancen dangantaka. Wala yasalu hamimun hamima, masoyi ba ya cewa ina masoyi. Da haka mu kiyaye ya ƴan uwa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana wannan ne dan mu ɗau darasi. Annabi Nuhu cikin waɗanda aka halakar har da ɗansa, kuma ɗansa ne na cikinsa. Saboda me? Saboda bai yi aiki na Garba, ba wai ba annabi ne ya haife shi ba. Ashe kenan wannan ya nuna maka ko waye ya haife ka, in baka yi aiki na Garba to Allah ko na ka zai yi. Domin inda Allah yana kyala mutum dan nasabarsa, to da ya kyala ɗan annabi Nuhu. In Allah yana kyala mutum dan nasabarsa, da ya kyala mahaifin Ibrahim. In Allah yana ƙyale mutum dan alfarmarsa, da ya kyala matar annabi Nuhu da matar annabi Lutu, domin mazajensu masu alfarma ne a wajen Allah. Amma alfarman mazansu bata sa Allah ya ɗaga musu kafa ba da suka keta alfarmarsa. Alfarmar ɗan annabi Nuhu, matsayinsa na ɗan annabi, bata hana Allah ya ƙona shi ba. Tun daga duniya ma ya sa ruwa ya fara cinye shi, kuma wuta ta bi shi, Tare da martaba da darajar babansa. An gane ko? To ballantana ka ce kai jika ne ko wani abu makamancin irin wannan. Da haka wannan abu ne wanda in dai mutum yana da hankali ya kamata ya lura, sai dai in bai da hankali to kuma wannan sai dai kai masa addu'a Allah ya tsare. Ubangiji madaukakin sarki yana hakaito mana maganar Annabi Nuhu, yace innaka in tabarhum, ya Allah in ka bassu, yana nufin kafiran zamaninsa, yudillu ibadaka, za su ci gaba da batar da bayinka, wala yalidu, kuma ba za su taɓa haifa ba, illa fajiran, sai fajiri, kaffaran, kuma mai yawan kafirci. Malamai suka ce da fajiri da kafiri da abu ɗaya ne, wasu suka ce a'a, sufofi ne mabambanta. Zance mafi inganci sifa ce ƙwaya ɗaya. Idan an ce wani fajiri ne, daidai yake da an ce da shi kafiri. In an ce da shi kafiri, daidai ne da an ce da shi fajiri. Shi yasa Allah bai raba tsakanin sifofin guda biyu da wawul adabi ba. An gane ko? Kamar yadda a wata aya yace ula'ika humul kafaratul fajara wala yalidu illa fajiran kafara. Inda mabambanta ne sifofin sai ce wala yalidu illa fajiran wa kaffara, ula'ika humul kafara wal fajara. To amma tunda babu wawul adafi duk abu ɗaya ne. Kamar ya juju a kamar raqibu atidu ne. Raqibu shine atidu, atidu shine raqibu, abu ɗaya ne, tagwayen suna ne. Mun sha faɗar wannan. Akwai sunayen da zaka ga su tagwaye ne, ba ma a faɗa ɗaya daman abu ɗaya sai an haɗa. An gane ko? Ko a Hausa Bahaushe ba yana cewa Zainabu Abu, ba za ka ce Zainabu da Abu ba, a'a, Zainabu Abu, duk abu ɗaya ka faɗa, sai ce mai tagwayen suna. To ko a cikin sunayen Allah za ka samu akwai wannan. An gane ko? Akwai sunan da in dai ka faɗa wa Allah ɗayan sai ka cika da ɗayan. An gane ko? Kamar rahimun wadudun, ba a cewa rahimun wa wadudun, inna rabbi rahimun wadudun. An gane ko? Kamar qaribun mujibun, ba a cewa qaribun wa mujibun, qaribun mujibun, tagwayen suna ne na Allah subhanahu wataala, tare suke. An gane ko? To da haka dai Ubangiji madaukakin sarki yace, Nuhu yace wala yalidu illa fajiran kafara, ba za su haifa ba sai fajiri kafiri. Al-Imam Ibn Kasir yace ai fajiran fil a'mali kafiran qalbi, fajiri a ayyukan zahiri, kafiri a kudurin zuci. To abinda wasu malamai suka ce kawai bambancin shine shi fajirci kafircin fili shine fajirci, shi kuma kafirci kafircin ɓoye. Da haka mutumin da yake aikata kafirci a fili bayan ya kudurce a zuci to shine fajiri kafiri. Fajircin ayyukansa na zahiri, kafircin kudurinsa na zuci. Da shine Ibnu Kasir yace ai fajiran fil a'mali kafirul qalbi ko kafirul qalbi. To me yasa Annabi Nuhu ya faɗi wannan? Shin Nuhu ya san gaibi ne? Malamai suka ce ba sanin gaibi ba, gogayya ce yau da gobe ce ta nuna masa haka, experience ne na rayuwa. Da Annabi Nuhu ya ce ba za su haifa ba sai kafiri, ba gaibi ya sani ba, amma yau da gobe ta nuna masa asalan da suke rayuwa a kai to ba za su haifi musulmi ba. Shine malaman tafsiri suka ce abin da ya faru shine su mutanen Annabi Nuhu sun kasance idan mutum ya tsufa zai mutu sai ya ɗebo ‘ya'yansa sai ya kawo su gaban Nuhu, sai ya nuna musu, sai ce kun ga wannan dattijon, ko na mutu ba ku ba shi, ni ma iyayena da za su mutu haka suka nuna mun shi, shikenan. To kaga kamar ya musu wasiya, yanzu su ma ƴaƴansu haka za su yi musu. To a irin wannan tsari in dai an ci gaba da tafiya haka to ba za a taɓa samun mai imani ba. To shine Annabi Nuhu ya hanga ya hango ya ce in dai a haka za su ci gaba, wala yalidu illa fajiran kafara. Ibn Kasir ya ce wa zalika li khibratihi bihim, abin da yasa Nuhu ya faɗi wannan saboda ƙwarewar sanayyar da yake da ita tattare da su, wa muksihi baina azhurihim, kuma da zaman da ya a tattare da su alfa sanatin tsawon shekara 1000 illa 50 aman ba 50. Duk mutumin da ka rayu da shi shekara 1000 ba 50, ai zaka iya ɗorar da labari a kansa. Da wanda ka rayu da shi shekara 10 ma shekara 20 kana iya ba da labari a kansa, ballantana wanda kai shekara 1000 ba 50. Kuma shekara 1000 ba 50 ɗin nan ƙwaƙwalwa da gogewa irin ta annabta, duk daƙiƙancin mutum ya rayu da mutum shekara 50 ya kamata ya ba da labari a kansa. Ballantana annabawa su suka fi kowa kaifin hankali, suka fi kowa tunani, suka fi kowa hangen nesa.
Kuma ga tsawon lokaci ana mu'amala, ai kaga za su iya ɗorarwa. Ka kalli na Khadija, ba gaibu ta sani ba, amma ta bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama tabbacin cewa ba zai taɓe ba. Lokacin ko shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din bai riga ya saba ya goge da annabtan ba, ganin mala'ikan farko da yayi ya dawo gida a tsorace a firgice. Amma matarsa Khadija ta ce kwantar da hankalinka, fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, na rabbi Allah ba zai taɓa taɓar da kai ba. Gaibu ta sani? A'a, experience ne, gogayya ce ta rayuwa. Ta ce innaka latasilur rahim, saboda kana sadar da zumunci, duk mai sadar da zumunci baya taɓewa. Wa taksibul ma'dum, kana taimakon marashi. Wa tahmilul kal, kana ɗaukar gajiyayye, ma'ana kana ɗaukar nauyinsa. Wa tu'inu ala jawanibil haqqi, duk inda gaskiya take kana tare da ita. Domin wannan ɗabi'ar ba yadda za a iya tafi. So da haka wannan shine gogayyar rayuwa, an gane ko? An ce irin haka ne ta faru da Shehu Jaha, bai sani ba. Shehu Jaha yana kan bishiya sai yake saran reshen da yake kai. Bishiya ce yake so ya mata sassabe, amma da ya hau reshen kuma da yake kai sai yake sararsa. A ƙarshe me zai yi? Faɗuwa zai. Shine wani ya zo wucewa sai ya ga Shehu Jaha, ya ce Shehu ka daina. Shehu ko kula shi bai ba, ya ce in ka ci gaba fa za ka faɗi. Ko kula shi bai ba, sai mutumin nan ya tafi. Ai ko ba daɗewa Shehu ya gama sare reshe sai ko suka faɗo tare ram. Sai ce to duk yadda aka yi mutumin can ya san gaibu. To ina magana sanin gaibu a nan? Ba magana sanin gaibu. Da haka Shehu ya zauri ya sha gaban mutumin nan ya ce lallai ka san gaibu tunda har ka san zan faɗi. Ya ce a ba wani gaibu da na sani, kana kan bishiya a kan reshe kana sarasa kuma ka ce ba za ka faɗi ba. An gane ko? To da haka wannan shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce rabbi gifirli, sai Nuhu kuma ya roƙo ya ce ya Allah ni ka gafarta mu, wali walidayya kuma ka gafarta wa iyayena guda biyu, wali man dakala baitiya mu'minan kuma ka gafarta wa duk wanda ya shiga gidana yana mai imani, namiji daga ciki, walil mu'minan yana mai imani, walil mu'minina ka gafarta wa dukkanin sauran mu'minai ko da waɗanda ba su shiga gidana ba, wal mu'minati da dukkan sauran mu'minai mata. Wala tazidi zalimina, ya Ubangiji kada ka ƙara wa azzalimai komai illa tabaran sai halaka. Mala ya ce da Nuhu ya ce rabbi ghfirli wali walidayya, Allah ka gafarta min ka gafarta wa iyayena biyu, wa kana mu'minaini, saboda iyayensa biyun sun yi imani. Akwai iyayen annabawan da Qur'ani ya nassanta sun yi imani, kamar mahaifiyar Annabi Isa na Maryamu, Qur'ani ya nassanta ta yi imani. Mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am. Bal ma ita mahaifiyarsa a cikin al'ummarsa tana cikin masu lamba ta ɗaya a imani, domin siddiqi shine wanda annabi ne kawai ya fi shi. Shi yasa zaka ga sai an ambace shi sai a ambaci annabi. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqin, ko da an ambaci annabi sai a ambace shi, an gane ko? To haka nan mahaifiyar Annabi Musa, Qur'ani ya tabbatar da cewa ta yi imani da shi. Da Allah madaukakin sarki ya ce in ka dabla tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Kaɗan ya rage ta fallasa ɗanta da kanta saboda tsoratar da ta yi, garin ta yi ƙoƙarin tseratar da shi kuma tana neman ta fallasa shi. Sai Allah ya ce laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun damƙe zuciyarta ba, mun sa mata ƙarfin hali da jarumta. Saboda me? Sai ce litakuna minal mu'minina, dan a ƙarshe ta zama cikin masu imani da ɗanta. Da haka mahaifiyar Annabi Musa ma ta yi imani da shi. To sai iyayen Annabi Nuhu ana su duk biyun. Mahaifin Annabi Musa Qur'ani bai ce komai game da shi ba, amma mahaifiyar an faɗa. Shi Annabi Isa bai da mahaifi, mahaifiya ke gare shi, ita an faɗa. Nuhu yana da mahaifi, yana da mahaifiya, shi kuma an faɗa duka. Rabbi gifirli wali walidayya wali man dakala baitiya mu'minan har zuwa ƙarshe. Mahaifan Annabi Ibrahim guda biyu, mahaifiyarsa ta yi imani amma mahaifinsa bai ba. Shi ma Annabi Ibrahim ya roƙa wa iyayensa irin wannan abin da Nuhu ya roƙa wa iyayensa, Allah ka ji kan iyayena guda biyu. Domin Ibrahim ya ce rabbi gifirli wali walidayya wali mu'minina yawma yaqumul hisab.
Ya Allah, ka gafarta min, ka gafarta wa iyayena guda biyu, ka gafarta wa sauran muminai ma ranar da zaka tashi hisabi, ma'ana ranar tashin alkiyama. A wata ayar ya ce wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin. Kaga ya nuna kenan babansa ya fandare. Allah ka ji kan babana, ya kasance cikin batattu. To amma mahaifiyar fa Allah bai ce haka ba, kaga ita kenan mai imani ce. To haka nan a wata ayar Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la halimun awwahun munib. Da haka mahaifin Annabi Ibrahim da ya roƙa wa iyayensa gafara su biyu, sai Allah ya cire baban ban da shi. Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim wa ma kana istighfaru Ibrahim. Shi yasa Allah ya ce mai koyi da Annabi Ibrahim a komai, amma banda roƙa wanda yake kafiri ko babanka ne ya mutu akan kafirci ka ce Allah ya gafarta masa, to laifi ne, ba a yi. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay. Allah ya ce ku koyi da Ibrahim da shi da wanda suka yi imani tare da shi lokacin da suka ce da mutanensu ba mu ba ku, gaba da kiyayya ta raba tsakaninmu da ku saboda kun kafircewa Allah, sai fa kun dawo kun yi imani da shi, kuma haka za mu ci gaba da zama abadan har abada. Sai ce to duk wannan ku koyi da shi, ma'ana bara'a daga kafiri, raba gari da maƙiyin Allah, wannan sunna ce ta annabawa. Kuma Annabi Ibrahim shi ya shato wannan layi. Wa iz qala Ibrahim li abihi wa qaumihi inni bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani. To amma Ibrahim sai ya ce Allah ka ji kan babana, saboda soyayya irin ta da uba, tare da ubansa ma kafiri ne. Sai Allah ya ce to a nan kaffi koyi da Ibrahim. Yadda zaka gane addinin musulunci ba son zuciya ba ne, bin Allah ne. Kaga Allah madaukakin sarki shi ya Ibrahim, shi ya babansa, shi ya nufi Ibrahim ya zama annabi cikin ulul azmi na rusul, bal khalilur Rahman, amma kuma ya jarabce shi mahaifinsa bai zama mai imani ba. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce da dan kar ka nema masa gafara. Yanzu an faɗi wannan sai wani ya tada hankali, kaza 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 kaza. Kai ne yanzu kake jin nauyi, ai mahaifin Ibrahim ne ƙwarai tabbas, amma kuma ka gane bawan Allah ne, ko ba haka ba? Yanzu idan kai babanka ya dake ka, ai za ka ji nauyi, ko ba haka ba? A menene idan kai wa babanka laifi, ai tabbas babu daɗi. Idan ka saba wa mahaifinka, duk wanda ya san mahaifi ai zai ji nauyi, bai kamata ba abin da ka aikata. To amma idan shi kuma mahaifinka yana hukunta ka, waye zai ce dan me? To idan shi kuma Allah yana hukunta bawansa, waye zai ce masa dan me? Da yawan masu da'awar cewa sun san Allah cikin su ba wallahi ba san Allah ba. Ai sanin Allah shine ka yadda komai nasa ne, ka lallaba shi ka bi shi a sannu. Amma ka rinka jin cewa wai abu kaza ma Allah ba zai ba. A yo ko ɗan da ka haifa ya balaga ya mallaki hankalin kansa, kana da cin alwashi a kansa? Ballantana ubangijin da shi ya halicci kowa. Shi yasa Allah ya ce da kiristoci da suke ta cika baki da Annabi Isa da na Maryamu, Ubangiji ya ce qul fa may yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Ubangiji ya ce qul ka ce da su fa may yamliku min Allahi shay'an, wa isa ya hana Allah in arada an yuhlika al-masih, in yaso ya halakar da Annabi Isa wa ummuhu da mahaifiyar tasa wa man fil ardi jami'an da duk halittar da ke ban kasa, in Allah ya so ya halakar da ita wa zai hana shi? Kayansa ne, kayansa ne. Amma yau zaka ga ana nuna waɗansu shehunnai kamar ma su ne iyayen gijin, su suke sa Allah ya yi, su sun ci dubu sai ceto, su in sun yarda ne abu sai ya yiwu, ko Allah bai yarda ba kuma ba matsala. Wal iyazu billah. Yanzu a wata kissa da ake faɗa ta abin dariya kuma ta ban takaici kuma ta sosa rai ga mai imani, wai Wata rana wani shehi ne muridinsa ya mutu, ko ɗan muridinsa ya mutu, ko ɗan muridiyarsa ya mutu. Duk an faɗa da wannan sigogi, ko a ce muridin ne ya mutu, ko a ce a'a ɗansa ne ya mutu kuma ɗa ɗaya ke gare shi bai da wani sai shi, ko a ce a'a wata muridiya ce ɗanta ɗaya ƙwallin ƙwal sai ɗan ya mutu kuma ba ta da wani ɗan sai shi. To shine wai ta zo wajen shehun ɗariƙa, cikin shehunan da ake tutiya da su, ta ce shehu ɗana ya mutu kuma ba zan iya jurewa ba, tana ta kuka. Da shine wai shehun sai ya ɗaga kai sai ya kalli sama, sai ga mala'ikan ya karɓi rawukan mutane a jaka zai tafi da su. Duk rawukan da aka kashe a ranar aka karɓa, mala'ika ya tattara a jaka zai yi sama da su. Shine sai shehun ya ce da mala'ikan mayar mata da ran ɗanta. Sai ya ce a'a ba zan mayar ba, ni Allah ne ya sa ni. Ya ce ina ce maka ka mayar kana cewa Allah ne ya sa ka. Ya ce eh ni Allah ne ya sa ni. Tunda shi mala'ika baya saba wa Allah. Ya daka masa tsawa ce na ce ka mayar mata. Da shi ne wai a ƙarshe da mala'ikan ya ƙi, shi shehun da ya fusata sai ya fincike jakar rawukan ya zazzage. Ranar duk wanda ya mutu sai da ya tashi. To ba wannan ne abin da ya fi takaici ba da bakin ciki. Wai mala'ikan sai ya koma wajen Allah sai ya ce ya Ubangiji shehu wane ne ya tare ni, wai saboda na karɓi ran ɗan almajirinsa ƙwaya ɗaya, shi ne ya ce dole sai na mayar, ni kuma na ce a kai kasa ni. Wai shi ne Allah ya ce masa wai me yasa baka mayar masa ba? Da ka mayar masa da ɗayan ai da an huta, yanzu to gashi ka ja mana. Wannan maganganun fa ana faɗar su suna nan a littafi, amma guguwar sunna ce yau ta taka wannan shegantakar birki yasa ba ta faɗuwa. In mutum ya isa ya faɗa, mu sa shi a social media mai masa tsirara ta ilimi. Na ga wani shehi duk da an yanke abin, wai ya ce da muridansa, ina jin a filin maulidi ne, ya ce maulidin nan da muke yi annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ai kaga dole za su yi tiris, za su ɗauka shari'a ce ta zo masa zai tuba. Sai ce to wannan tambayar kun san amsar ta? Kash, sai kilif ɗin ya yanke ana. Na san wani abin ya tuka suka yanke ba sa so a gani, amma an isa a fito da ƙarshen amsar sai mu gani zai ce to kuma addini ne, annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, zai yi kasassaɓar da zai ce addini ne. Waɗannan abubuwan suna nan ana faɗar su bila adadin, abubuwa na tatsuniya, abubuwa na rainin hankali, abubuwa na wulaƙanta Allah, na cin mutuncin Allah dan a kambaba waɗansu shehunnai. Akwai shehun da ya ce fa wai ba dan kar ya kunyata Allah ba, wai da ya zo da aljanna nan duniya duk muridansa daga duniya ma za su shige ta, ba sai an je lahira ba. To amma wai in yi haka ai ya kunyata Allah, magana tashin alkiyama ya ɓata budget. Duk wannan fa ana faɗa. Akwai muridan da suke cewa su kamar su ma mala'ikan kabari ya isa ma ya tambaye su wani marabuka, duk ɗan ɗariƙa shehu wani ma an isa. Kwanan nan wani shehi yake faɗa fa a social media, ɗan ɗariƙa kaza su ba sa kwanciyar kabari. Ba ku gani ba? Ayin so kake ka burge mu, ca za ka yi ba kwa mutuwa, amma in dai kuka kuskura kuka mutu ai magana ta ƙare. Ai ba ku burge ba, ai burgewa ta za ka yi mana ku ba kwa mutuwa, to sai mu san kun isa. Amma ku mutu ko ku ce ba kwa kwanciyar kabari, rainin hankalin banza. Kuma wallahi wannan duk akwai shi a littafi, gaya musu ake yi, hada ake yi. Na gaya muku guguwar sunna ce da karatu da wayewar kai ta sa wannan ƙaryace-ƙaryacen da tatsuniyoyin da rainin hankalin yanzu ba za su faɗi ba a fili. In za a faɗa sai an yi taimaka kan da garki, ana maka walan keluwa, ana to amma dai sai mai imani, sai wanda ya gane, sai kaza kaza. An san za a raina ma hankali. Duk mutumin da ya fahimci saƙon annabi A ce ba zai gane wani abu ba in dai gaskiya ce. Mutumin duk da ya karanci Alƙur'ani ya fahimci zancen Allah, kuma ka ce ba zai fahimci wata magana ba in dai gaskiya ce, sai dai rainin hankali ce. In ma rainin hankali ce kuma zai gane ta. To Allah ka ganar da mu, Allah ka raba mu da ruɗin ƙwaƙwalwa da shedancin shedanin aljanu da shedanin mutane masu batar da bayin Allah. To abinda wannan aya take nunawa, lallai ɗa na gari yana roƙa wa iyayensa gafara. An gane ko? Sai dai in ba su cika sharaɗi ba. Cika sharaɗin shine su mutu ba musulmai ba, to a nan ne ba a yi. Allah kuma ya gwada misali da annabawa don kowa ya shiga taitayinsa. To sannan wannan yake nuna maka annabawa duk matsayinsu da girmansu, duk wani annabi fa da ka sani ya fi iyayensa daraja a wajen Allah, in dai su ba annabawa ba ne. An gane ko? To amma tare da haka suna bin iyayensu, su ne musu biyayya irin ta ɗa da uba. Da Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran, ka rinƙa wa iyayenka addu'a Allah ya ji kansu kamar yadda suka rene ka kana yaro. Wannan umarnin hadda annabawa, hadda annabawa. To da haka annabi Nuhu a nan yana bin wannan umarni ne, yana roƙa wa iyayensa gafara a wajen Allah subhanahu wataala. Rabbi gifirli wa liwalidayya. To sannan malamai suka ce duk lokacin da zaka roƙa wani gafara Allah, ko da mahaifinka ne, to sai ka fara yi wa kanka addu'ar sannan kai masa. Za mu koyi wannan cikin addu'ar annabi Nuhu da ya da Annabi Ibrahim, sai da suka ce rabbi gifirli sannan wali walidayya. Da haka sai ka fara roƙa wa kanka gafara sannan kake roƙa wa wani. An gane ko? To wasu malaman sun ce ba sai gafara ba, duk wani abu na alkhairi da duk wani abu na sharri sai ka fara roƙa wa kanka, in alheri ne, in sharri ne, sai ka fara roƙa wa kanka tsari sannan ka kira wani. Amma kai ta Allah ya ji kanwa ne, Allah ya ji kanmu baki da Allah ka ji kaina ka ji kansa. Shi yasa wani da ya zo abin nan, wanda ya fitsari a masallaci ko wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya daka masa, ya hana sahabbai su daka masa tsawa. Kaga duk da wautarsa a wannan lokaci ta rashin fahimta, na rashin gane kima da martabar masallaci, har ya fitsari a cikinsa, amma yana da wannan fikihun na baka roƙa wani gafara sai ka fara da me? Kanka. Da ya zo bayan sahabbai sun masa ca, sun masa tsawa, annabi ya hana su, da ya gama fitsarinsa sai zo ya ce Allahumma rahamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Allah ka ji kaina sannan ka ji kan annabi Muhammadu, bayan mu kar ka ji kan kowa. Sai manzo Allah ya ce hajjarta wasi'an, ka sha makance abu mai faɗi. Yo ai rahamar Allah za ta ishe ka, za ta ishe ni, za ta ishi kowa. Wa rahmati wasi'at kulli shay. To da ka rabbi gfirli wa li walidayya, ya Allah ka ji kaina ka ji kan iyayena biyu. Malai ce wasu abihi, sunan baban annabi Nuhu Lamaku, Lamaku ko Laku, bi fathataini, da fata guda biyu, aw bi fatin fasukun, ko da fataha bayan da sukuni, lamku ko lamaku. Ibnu Mutawashlikh, dan Mutawashlikh, bidammil mim, da yi wa mimun din Mutawashlikh damma, wa fathi ta Mutawashlikh, wa sukuni shin wa kasri lam, Mutawashlikh kenan. Ibnu Ukhnun, dan Ukhnun, wa huwa Idris, shine Idris alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare shi. Da haka mahaifin annabi Nuhu sunansa Lamaku ko Lamku, an gane ko? Kakan annabi Nuhu shine Mutawashlih, baban kakansa kuma shine Ukhnun, Ukhnun shine annabi Idris alaihi salam. Wa ummuhu, sunan mahaifiyar annabi Nuhu Shamkha, bi wazni sakara, an gane ko? Shamkha bintu Anush, yar Anushu. Da annabi Nuhu ya ce wali man dakala baiti, ya ce manzili ai au masjidi. Wasu malaman sun fassara gidansa ko masallacinsa. To a ka'ida annabi Nuhu mutanensa ba sa zuwa gidansa saboda kyamar da suke masa. Da haka da ya ce wanda ya shiga gidana, yana nufin wanda ya shiga, abin nufi wanda ya yi imani da ni. Wanda alamar idan mutum ya yi imani shine ya samu za ka ga yana da kyakkyawar alaƙa da gidan annabi Nuhu a wancan lokaci, saboda gidan ya zama gida a gare shi, ya zama wajen zuwa don neman shirya. Au masjidi, wasu malaman suka ce gida da ya faɗa a nan yana nufin masallaci.
Kenan kaga ya nuna Annabi Nuhu yana da masallaci. To kuma duk wanda ya zo masallacin Annabi Nuhu, in dai da sharaɗin imani, to yana cikin wanda Allah zai ji kansu da addu'ar Annabi Nuhu. To anan ma za ku gane zarmewa ta shehunnan ɗariƙa. Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya gan shi ko yake son sa ɗan aljanna ne. Wancan wanda yake batar da waccan yarinya yake daɗa zurmata, ai hujjarsa kenan. Ai Shehu daman ya ce duk mai so na ko duk wanda ya gani ɗan aljanna ne, ba maganar imani. An gane ko? Shi yasa ma ɗaya daga cikin malaman Kano da zai yi sharhin wannan magana wa man yuhibbuni wa man yarani, sai ce walau ra'ahu kafuru, ya ko ma kafiri ne ya ga Shehu ɗan aljanna ne. Ko kafiri ne inda ya ga Shehu. To anan ne za muke faɗa muke nanatawa, ƴan ɗariƙa sun fi girmama shehunai sama da annabi. Wannan sharaɗin ko annabi fa bayi da shi, ma'ana ko annabi ka gani ko kake so, in baka yi imani ba, ba za ka shiga me aljanna ba. Abu Jahal bai ga annabi ba, Uqba ibn Abi Mu'ayth bai ga annabi ba, Walid dan Mughira bai ga annabi ba, amma ƴan aljanna ne, wuta za su je. To amma shi ko Shehu Ibrahim in dai an gan shi ko babu imani za a shiga aljanna. Shi ya faɗa da bakinsa, yace iz annani khalifatu Tijani, saboda shi khalifan Shehu Tijani. Kuma yanzu da yawa daga cikin yan ɗariƙu sun yarda da wannan baiti. To ga Annabi Nuhu shi ma yana cewa wanda ya shiga gidana amma da imani, saboda imanin nan shine sharaɗi, sai da shi ne Allah yake jin kai yake karɓa. An gane ko? Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ba wai kaga annabi ko ka so shi ba, a'a, sai kayi imani da shi. To ballantana kuma wani shehi, kuma kayi imani kayi aiki na gari. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannatu adn, har izuwa ƙarshe. To da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Shi yasa muke faɗa muke nanatawa, ɗariƙa addini ne daban da musulunci. In ka bi abubuwa da yawa da ake yi a cikinsa daki daki, wallahi za ka samu warware musulunci. Yanzu duk musulmi yana hailala, yana istighfari, yana salatin annabi, ko ba haka bane? To amma a ɗariƙa ba a yadda da naka ba, yanzu sai an sake shigar da kai, kuma sai a ce maka wai ai ɗariƙar hailala ce da salati da istighfari. To ai dama ina yi, me ne yanzu kuma sai an sake shigar da ni? Kuma yadda shiga musulunci yake da rukunai, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, iqamis salati, shiga ɗariƙa suna da me? Rukunai, banda kaza, banda kaza, hadda kaza, hadda kaza. Cikin rukunnan ma in ɗariƙar Tijjaniya ce ba a haɗa ta da kowace, wa da hala sharika laha, ita ba a haɗa ta da kowace. To abin tambaya, ba su yarda da Ƙadiriya ba? In Ƙadiriya ma aikin alheri ne, to me yasa ba za a haɗa aikin alheri da alheri ba? Kuma wa ya zo da wannan sharaɗin? Shehu ne ya zo da shi. Muna tattaunawa jiya a karatun Jawahirul Ma'ani da wani ɗan ɗariƙa, wai ce wai na ce to ta ina aka samo ɗariƙa? Ya kawo wata hayaniyarsa, ya ce wai ai laƙana la ilaha illallah annabi ne ya fara laƙana, a keɓance mutane a laƙana musu la ilaha. Da haka daga nan ne Shehu yake keɓance mutane su ma ya laƙana musu ɗariƙa. Sai ya ce kuma wai ai annabi ya ce duk shekara 100, hadisi ne ingantacce, Allah zai tada wanda zai jaddada wa al'umma al'amarin addini. To abin da bai gane ba shine bai san bambancin kalmar jaddadawa da assasawa ba. Shi Shehu jaddadawa ko assasawa? Me kalmar jaddadawa take nufi? Sabuntawa. To kaga duk wanda aka ce ya sabunta bai zo da wani abu ba, daman akwai. Kamar mota ce ta tsufa kai mata fenti, ai kaga ba kirkirar sabuwa kai ba, ita ce dai. Kamar gida ne ya tsufa a zo a gyaggyara shi, a gyara shi, a yi masa fenti, a tashi ko maɗarsa, kaga ai ba sabo aka yi ba. Sai na ce masa to a hankalce Shehu jaddadawa ya ko sabunta ya a ko assasa ya kirkira kenan. Sai ya turze kasa amsa. Na ce to bari ka fahimci abin dalla dalla yadda bambancin yake, in baka gane bambancin a larabcin ba. Shin ita ɗariƙar Tijjaniya kan Shehu Tijjani akwai ta?
Gaba suke su baya, sai ce ai ɗariƙan nan ai salati ne da hailala. To in salati ne da hailala, kaga kafin Shehu Tijjani akwai. To yanzu kana nufin ka ce mana duk masu salati da hailala kan Shehu Tijjani yan Tijjaniya ne? Ai sunan Tijjaniya ba a santa ba sai da ya zo. Kuma hailala da istighfari da salatin annabi ta sigar wazifa kan Shehu Tijjani ana yi? Jauharatul Kamali kan Shehu Tijjani ana yi? To ashe kenan kirkiraye ba sabunta ba. To kaga ka kafa hujja da cewa hadisin duk bayan shekara 100 Allah zai turo wanda zai jaddada addini, wannan an yi hannun riga a nan. Shi ba jaddada ai ba, shi kan kawo waye, assasawa yayi. Shi yasa ko yanzu ka shiga intanet ka faɗi waye founder na ɗariƙar Tijjaniya, za a gaya maka shi, shi za a kawo da sunansa da tarihinsa da komai. Haka kowace ɗariƙa, inda za ka ce wane ne wanda ya ƙirƙiri ɗariƙa kaza, founder ɗinta, za a gaya maka sunansa. Shazaliya, Abul Hasan Shazali; Rufa'iya, Ahmadu Rufa'i; Naƙashabandiya gashi nan; Arusiya ga ta nan; Akbariya ga ta nan, kowa da shehunta. To da haka ya kamata mu gane cewa kwafi aka yi da kwaikwayo don a yi wani abu daban. Kwafi aka yi da kwaikwayo, kuma shi yasa zaka ga duk ƙololuwar in tafiya ta kai ta kawo, abin da shehunan ɗariƙa suke so su nuna cewa matsayinsu ɗaya da annabi. Abubuwa da yawa na annabi zai ce su ma an yi da su. Wannan shehin ya ce shi ma an masa ya kai ƙaba ƙausai ne au adana, ma'ana shi ma an yi isra'i da shi da miraji kenan. A ce an masa kaza, an masa kaza. Duk hujjarsu in ka ce shehunan ku suna kaza, ce ai annabi ma ya. To abin tambaya, annabawa ne? Duk da wani ya ce su Shehu wani shine ai annabin nasu. Allah ya matsi bakinsa. Kuma wallahi summa tallahi wannan maganar ita ce a zuciyar, amma ba a so bakin ya faɗa. To amma shi da yake Allah ba a yaudarar bayansa ya ƙyale, sai ya matsi bakin sai ya ce ai mu Shehu nan ma shine annabinmu. To da musulmi suka yi masa ta, sai kuma aka ce da shi dawo ka gyara. Wanda zai ce maka shi baya salati ibrahimi a sallah, shi salatin fati yake. Ma'ana shi wanda nasa annabin ya zo masa da shi, shi yake. Kuma abin da zai baka mamaki, idan shehunnai suka mutu, kai ne wanda kake kan fidira ta addini kake cewa Allah ya gafarta musu. Amma su ai Shehu ya fi ƙarfin a ce Allah ya gafarta masa, shehun da shi zai ba da aljanna, kuma ka ce Allah ya gafarta wa Shehu. An gane ko? Shi yasa sai kaga an zo da wata bid'ar lafazi ana Allah ya jaddada masa rahama. A Allah ya masa rahama kawai, maganar jaddada ai sai ka tabbatar akwai kake so a jaddada. Allah ya masa rahama kawai. Amma maganar ya jaddada rahama, a Allah ya masa rahama. Wannan bid'a da har mu wani lokaci sun sa ta hau bakin mu ba mu sani ba. Amma annabawa da kansu ca ake Allah kai musu rahama. A cikin sigogin salati Ibrahimi, manzo Allah da kansa yana cewa warham Muhammadan wa ala Muhammadi, ka ji kan Muhammadu da iyalan Muhammadu. Gashi wancan mutumin ya ce Allahumma rahamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Shikenan annabi bai wuce a ce Allah ya ji kansa ba. To ballantana wani shehi. Mudaka dai annabi Nuhu ya ce wali man dakala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati. Allah ka ji kan mu'minai maza kuma ka ji kan mu'minai mata. Mala ya ce ila yawmil qiyamati, wannan addu'a addu'a ce wacce annabi Nuhu yayi ta har zuwa ranar tashin alkiyama. Duk wani mumini namiji ko mace zai samu albarkarta. Wala tazidi zalimina, ya Allah kar ka ƙara azzalimai da komai illa tabaran sai halaka. Kalmar tabaran bara yaburu ne, bauran wa tabaran, an gane ko? Da haka akan ce bauran ana nufin halaka, akan ce buran ana nufin halaka. Wa zanantum dhanna sau'i wa kuntum qauman bura, bi ma'ana halaka. Da haka fa uliku ma'ahum sibyanahum ko sibyanahum. Mala ya ce da Allah ya tashi halakar da su har da yaran su kanana ya halakar.
Litashdidi azabi aba'ihim wa ummahatihim, Allah ya haka ne dan ya ƙara ɗanɗana wa iyayen da maza da mata kuɗa na abin da suka yi masa. Domin Allah yana da hanyoyin da yake azabtar da ba wani lokaci kai za ka yi wa Allah laifi, amma idan yana so ya azabtar da kai sai ya ɗora bala'in akan ɗanka. Saboda irin soyayyar da aka san ɗaya uba ne wa ɗa, sai kaga uba yana dama shi cutar ta saukarwa ba ɗan ba. To daman shi Allah haka yake so, so yake ya ɗanɗana maka kuɗa ka ji zafi. Wata uwar za ta yi wa Allah laifi, sai Allah ya jefi ɗanta da wani ciwo, ɗan ya ta hana ta bacci, ya ta sa mata ciwon kai, ya ta kaza, ta nan Allah ya ɓullo mata. Ba wai dan shi ɗan yana da laifi ba, shi bai da laifin komai. To amma Allah ya san in ya taɓa shi uban zai ji zafi, in ya taɓa shi uwar za ta ji zafi. To shi yasa cikin addu'ar da Annabi Nuhu ya yi musu, da addu'ar ta kama su sai musibar ta sauka har akan 'ya'yansu. Wani ya iya cewa me laifin 'ya'yan? A'a, iyayen ne suka yi laifi, 'ya'yan ba su yi laifi ba. To me yasa su 'ya'yan aka azabtar da su? Dan a ƙara wa iyayen jin zafi. An gane ko? Su kuma 'ya'yan Allah ya musu tanadin kuma za su je su tara a gobe alkiyama. Malai ce bada'at suratu bil inzari, suratu Nuhin ta fara da batun gargaɗi. An gane ko? Bada'at suratu bil inzari, suratu Nuhin ta fara da gargaɗi, wa khatamat bil halaki, ta kuma cike da batun halakawa. Liman lam yu'min billahi, ga wanda bai yi imani da Allah ba, wa yattabi rusulahu, kuma bai bi manzanninsa ba. Washtamalat alal mulahazati fi da'awa, wannan sura ta ƙunshi waɗansu abubuwa na tsokaci a fagen da'awa. Wal irshadi, da yin hannunka mai sanda, ma inadil mad'u, tare da taurin kan wanda ake kira ya ƙi karɓa, wa takabburihi, da girman kansa, bidda da'i, ta yadda yake kishiyantar mai kiran nasa, almunsifi, wanda yake masa adalci wajen kira, ta hanyar nuna masa daidai ta hanyar da ta dace. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Inda mun zo ƙarshen sura sai mu dakata nan. Wassalamu alaikum warahmatullahi.